Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Mayya Ce, kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. A jiya mun tsaya na inda muke cewa Inna Talatu ta bushe da mahaukaciyar dariya sosai sannan ta ce, "Za ka gani, lokaci ne kawai zai iya tabbatar maka da zan iya ko ba zan iya ba. Amma za ka gani da idanunka idan wannan munafikin auren naku zai yiwu. Kuma yanzu ka ci gaba da fuskantar barazana da tashin hankali kenan har abada a cikin rayuwanka Mamman. Sai na nuna maka ainihin mummunan halayyata, sai ka gwammaci kiɗi da karatu, sai na wargaza duk wani farin ciki naka." Malam Mamman ya ce, "Ni surutunki da haukanki baya tara min da hankali, sannan farin ciki yanzu na fara kasancewa a cikinsa. Gida dai nawa ne, ina da ikon in auri mace ɗaiɗai har guda uku bayan ke Talatu, domin ba gidanki ba ne, nawa ne. Ko kare na jawo shi na kawo shi cikin gidan nan, baki isa ki kore shi ba, balle mace matata uwar yarana masu zuwa. Tun yanzu ka je ka ɗauko ta, ka kwana da ita idan ka cika namiji baƙin jarabebbe. Ni fa bana magana biyu, magana ɗaya nake yi tak, saboda haka ka sha kuruminka angon Labiza. Aure ne dai ko? Je ka yi, in ji Inna Talatu cikin bakar magana. Malam Mamman ya ce, "Ai ko baki ce ba sai na yi, saboda haka ki daina ɓata yawun bakinki a banza." Na ji mijin mace huɗu, faɗar Inna Talatu, ta tashi sannan a hankali ta shige cikin kicin, tana ci gaba da aikace-aikacenta ba tare da ta ƙara sauraron Malam Mamman ba. Shi kuma Malam Mamman ganin Inna Talatu ta fita batunsa, tana aikace-aikacenta, dole ya miƙe tsaye ya shige warsa cikin ɗaki domin ya yi bacci, dama ya gaji sosai. Lawali ne zaune a ƙofar gidansu da leda cike da nama yana ci, ga fiya wata masu sanyi guda biyu yana sha. Yana tsakar cin naman sai ga Gwamma ta fito daga cikin gida, tana fitowa idanunta ya kai ledar naman da Lawali ke ci. Saboda kwaɗayi irin na Gwamma ta fitar da harshe tana lasar baki. Sai na ga ta matso kusa da Lawali tana kallon sa, shi kuma ya ƙara juyar da kansa kamar bai ganta ba, tare da ci gaba da tamke fiska. Gwamma ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Lawali, juyo da fiskar ka mana, ni ce fa, kawai domin ka samu nama za ka juya min baya, to ni me na yi maka ne?" "Ai ni ban ma lura da ke ba yaya Gwamma, to yanzu ni me yake so in miki ne?" In ji Lawali yana ci gaba da cin namansa. Gwamma ta ce, "Ban gane me kake so ka yi min ba. Ai ka san abin da nake so, to naman da kake ci nake so ka san min, ni ma in mai da kuɗayina." Yaya Gwamma kenan, har kin manta ko? To bari in tuna miki, ranan ba ke ce kika sa in ta doke ni ba, har da gaya mata na ce mata ita mai ya ce, ta bani mugun kashi har na suma, ke kuma sai daɗi kawai kike ji abinki, saboda haka ba zan san miki naman ba, cewar Lawali. Gwamma ta ce, "Dama ina da niyan baka haƙuri ƙanina, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Abin da ya faru ya riga ya faru, wallahi ba zan sake maka munafurci wurin inna ba. Muddin ka bani nama na ci, kuma ai na san abin da kake faɗa gaskiya ne, innan mu katsun kuma mai ya ce. Kuma babanmu kishiya zai yi mata saboda mugun hali irin nata da bayi da kyau, kullum kullum ci masa mutunci take ko da yaushe kowane lokaci." Lawal ya ce, "Ya isa a bar magana domin ke bakinki bayi da linzami. Saura kuma gobe ki kulla min munafurci ko gulma da ko ina kika ga abuna, wallahi ko zaki mutu ba zan baki ba, saboda haka ki kiyaye. Ba zan ma ƙara ba wallahi, ai ni ban da kamar ka a cikin duniyar nan. Daga yanzu ko wani na ga zai taɓa min kai sai inda ƙarfi na ya ƙare," cewar Gwamma. Lawal ya ce, "Allah ya sa da gaske yake yi har cikin zuciyarki," sannan ya bata sauran naman da ya rage da fiya wata guda. Da sauri Gwamma ta fiski ledar saboda kwaɗayi har miyar ɗinta ya dalala daga cikin bakinta. Ta fara ɗaukan tsoka guda biyu ta sa a bakinta. Tana ci, tana gyaɗa kanta cikin matuƙar jin daɗi, sannan ta ce, "Da gaske ƙanina na gode sosai, amma fa kada ka faɗa ma kowa ka bani nama na ci." Tana cin naman tana lasar yatsun hannunta. Lawal ya ce, "To ai ni ba irin ki ba ne, mai tonon asiri. Ni kin ga tafiyata, na yi wurin wasa, kuma naman da kika ga ina ci, baba ne ya siya min domin kada ki min wata fassara ta daban." Bai saurari abin da za ta ce ba ya ƙara gaba ya tafiyarsa. Gwamma ta ce, "Ni dai ko satowa kai, ni ina ruwana. Muradina shine dai in ci nama mai daɗi, saboda haka ko naman mutane ne ka samu sai na ci shi, babu abin da ya dame ni." Ta ci gaba da cin nama bayan ta cinye ta tare da lashe takardar da hannunta. Sannan ta tashi ta ɗauki ruwa fiya wata ta sha ta wanke hannunta sannan ta juya cikin gida. Inna Talatu ta ci gaba da kama kurwan mutane tana mayar da su fara ko kaza, sannan kullum sai ta fita nemo kurwan mutane. Idan ta hango mutum daga nesa, ta kama tsira mishi idanu kenan domin tana hango kayan cikin mutane. Idan kai ma abocin yawan addu'a ne, da izinin Allah ba za ta iya kama ka ba. Idan mutum ya zama lusari marasan addu'a, kallo ɗaya ne ta cafke kurwan mutum ta yi gaba da ita. Haka za ta je ta ajiye kurwan wurin murhu, wurin ruwan sanyi.
Idan abin ya yi kwana 2, mutum ya kama tsananin rashin lafiya sosai, wani za a samu jikinsa ya yi sanyi, wani kuma ya yi mugun zafi kamar garwashi. To wanda jikinsa yake da sanyi, kurwansa tana ajiye shi ne a wurin randar ruwan sanyi. Wanda jikinsa yake da zafi kuma ta ajiye shi ne a kusa da garwashin wuta. Haka mutum zai ji kamar ana sukan jikinsa da allura saboda zafi da raɗaɗin ciwo. Wani ma idan ya gagari mayu, aljanu suke haɗa kurwan mutum da shi domin ya hallaka mutum kowa ya huta. Allah Ubangiji ya kare mu daga miyagun ƙaddarori da kuma faɗawa tarkon wahala. Kwanakin auren Malam Mamman da Lawiza sai ƙara gabatowa yake yi. Inna Talatu kuwa sai ƙara mishi rashin mutunci da turci take yi kullum kala daban-daban. Ta kuntace shi, ta hana mishi zaman lafiya cikin gidansa sosai. Saboda tsabar masifa da fitina irin tata, bayi da halin ya daɗe ƙorai a cikin gidansa ba tare da sun kace mai da rikicaccen faɗa ba. Komai ta ɗauko jifansa take yi da shi, ba adda ba, ba wuƙa ba, har da duwatsu jifansa take yi da su, sai dai ya kauce domin kada ta yi masa illa ko ta hallaka shi. Ganin haka ne ya sa dole ya rage zaman cikin gida, sai dai idan ya dawo daga kasuwa ya yi wanka, ya fice can majalisa ya zauna. Idan ya ga abokansa sun yi gidansu, to shi sai dai ya tashi ya koma wata majalisar kuma daban ya zauna. A can wajen zai ci abinci, ya yi komai, sai tsakiyar dare ya daidaici kowa ya bacci ya dawo gida. Amma duk da hakan bai tsira ba, ashe tana nan tana jiransa, yana dawowa za ta aza mishi ruwan bala'i da masifa tana zage-zage. Da ya kula da dare ne, sai ya yi mata kunnen uwar shegu, ya share ta ya kwanciyarsa a ɗakinsa. Ta yi faɗanta na rashin dalili ta gaji, sannan daga baya ta kwanta tana jin haushin rashin kula da bai yi ba. Ana sauran kwana 3 auren Malam Mamman da Lawiza. Kwatsam, Inna Talatu ta tashi tsakan dare, misalin ƙarfe 12:15 na dare. Ta girgiza, sannan ta karanta wasu da lamisai na tsafi da sihiri, nan da nan wuri ya game da bakar guguwa. Da kuma wani tururin hayaki, guguwar ta daina yawo ta tsaya cak, hayakin ya shige jikin iya Talatu. A take kuwa, Inna Talatu ta rikida ta koma mage. Bayan Inna Talatu ta rikida ta zama mage mai fari da baki, sai na ga ta fice da sauri. Daga cikin ɗakinta kamar kiftawa da bismillah, tana kawowa wurin sakata ta kalli ƙofar da idanunta, wani farin haske ne ya fito daga cikin idanunta ya shafi sakata. Sai kawai na ga ƙofar ta buɗe da kanta, magen ta wuce da saurinta tana wani masifaffen gudu mai cike da al'ajabi da matuƙar ban tsoro. Abin ya matuƙar bani mamaki ya ɗaure min kai matuƙa ni Aisha. Na bi magen da sauri saboda kar ta ɓace maganina. Tana da sauri, ina biye da ita har muka kawo ƙofar gidan su Lawiza. Sai na ga magen ta tsaya tana duban ƙofar gidan su Lawiza na ɗan lokaci. Ta buɗi bakinta kenan sai na ga jan iska ya bayyana su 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 ta nufi ƙofar gidansu da sauri ƙofar ta buɗe. Magen bata tsaya ɓata lokaci ba ta afka cikin gidansu da gudu. Tana shiga sai na ga ta nufi ɗakin da ke gefen dama ta afka ciki da sauri. Tana shiga ta iske Lawiza kwance kamar matatta tana bacci. Magen ta girgiza ta rikida ta koma mutum, wato ainihin siffar Inna Talatu. Saboda ƙarfin hali da kuma rashin imani sai da ta yi wani sihiri da ya tayar da Lawiza daga baccin take mai daɗi. Lawiza ta farka a gigice cike da matuƙar tsoro, a gigice ta daure da ƙyar ta ce, "Wa yake tayar da ni cikin wannan tsakar daren?" Inna Talatu ta bushe da wata mahaukaciyar dariya sosai, wanda akan hakan sai da ɗakin ya gama girgiza tambal tambal, abubuwan da ke cikin ɗakin suka fara faɗuwa ƙasa suna hallakewa. Idanuwan Inna Talatu suka ƙara ja, hannunta ya ƙara tsawo zago-zago, farcinta ya yi tsini kamar allura. Ta dubi Lawiza cikin takaici da haushi ta ce, "Ni ce Talatu matar Mamman wanda yake shirin aura saboda baki da hankali." Lawiza ta ci gabanta ya faɗi ras, tsoro da tashin hankali ya bayyana akan fuskarta. Ta ce, "Baiwar Allah, me ke tafe da ke? Shin me dalilin ki na zuwa wurina a tsakiyar dare? A ina kika shigo?" Saboda na san rufe gidanmu ake yi idan dare ya yi sosai. Inna Talatu ta banka mata harara da idanunta jajawur kamar kan maciji, sannan ta ce, "Yanzu kuwa zan baki amsan tambayoyinki yarinya. Ni da kike gani na a yanzu gaba gare ki, mai ya ce ni Talatu. Ta sihiri na shigo cikin gidanku, dalili kuma shine na zo ne in kashe ki har lahira, saboda mijina da kike son ki aura. Ni Talatu na fi ƙarfin ki. Na fi ƙarfin in kishi da kowace jakar mace a duniya. Saboda kishi da ni masifa ne, son mijina bala'i ne, kallo na jafa'i ne, saboda haka ba gargaɗi na zo in miki ba, ɗaukar ranki na zo in yi, in kashe ki, in kashe banza, shegiyar bazawara." Hankalin Lawiza ya yi matuƙar ƙololuwan tashi, zuciyarta ta karaya, ko ina a jikinta zufa ne ke tsatsafo mata saboda tsananin tashin hankali take cikinsa. Ta fara zub da hawayen baƙin ciki da afkawa cikin tarkon wahala. Ta ce, "Dama ashe maganar da mutanen gari suke faɗa a kanki gaskiya ne, ke mai ya ce? Na roƙe ki don girman Allah ki min rai kada ki kashe ni. Idan har domin mijinki ne, wallahi na haƙura da shi har abada. Dama sai da na ce masa ba zan aure sa ba, amma ya nace min, ashe da rabon zan fuskanci abin da ya fi ƙarfina da tunanina. Na bar miki mijinki wallahi, na bar miki mijinki."
Ta sake fashewa da wani irin gigitaccen kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Ƙarya kike munafuka, a zurukar mace. Ba zan taɓa yadda da maganar ki ba, domin ko ‘'yan adam kuna da saba alƙawari. Kuma na riga na sha alwashin duk wacce ta kusanci mijina ko ta nuna tana son uban ‘'ya'yana, hukuncin macen shine mutuwa. Mutuwa! Saboda haka wallahi ba zan taɓa barin ki a raye ba. Kwanciyar kabari shi yafi dacewa da ke daga yau zuwa kwana 2, in ji Talatu cike da matuƙar hasala sosai. Lawiza ta yi kuwa da ƙarfi ta sake fashewa da kukan baƙin ciki da ƙuncin rayuwa. Jikinta babu abin da yake yi sai makarkatan tsoro. Tashin hankali da rikicewa ne ya bayyana a fuskarta. Da ƙyar cikin ruɗewa ta ce, "Na shiga uku ne Lawiza, na kawo kaina gidan mutuwa, ka cece ni Malam Mamman, ka cece ni, Malam Mamman, ka cece ni. Saboda sai da na ce maka ba zan aure ka ba domin matarka mai ya ce. Amma ka ce sharrin mutane ne, ba haka ba ne, gashi yanzu na jawo wa kaina masifa, za ta kashe ni ba tare da na cika burina ba. Iyayena ku yafe min, ‘'yan uwa ku yafe min." Tana ta kukan baƙin ciki da takaicin rayuwa. Inna Talatu ce ta ce, "Maganar banza da wofi. Lokaci yana tafiya, saboda haka yanzu zan yi abin da ya kawo ni, in wuce gidan mijina wanda ni kaɗai ce matarsa a duniya." Ha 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 ha. Ta fashe da dariya sosai. Sannan ta yi amfani da hannunta tana surutai na sihiri, wani baƙin abu ne ya bayyana a cikin tafin hannu Inna Talatu Mayya. Lawiza babu abin da take yi sai kukan baƙin ciki, tana ja da baya da baya cikin firgici da tsananin tsoro. Ganin hakan ne ya sa ta fasa wani irin uban kuwa da ƙarfi domin neman wanda zai kawo mata agajin gaggawa. Ta ce, "Ki yi haƙuri, Talatu, na tuba na fiki, ki yafe min, wallahi ba zan sake ko kallon mijinki ba." Inna Talatu ta ce, "Ki je ki yi kuwa Lawiza, babu wanda zai ji kuwanki, bille ya zo ya cece ki. Kafin na zo sai da na yi wani mugun sihiri da ko kin yi kuwa babu wanda zai ji, ballantana ya zo ya cece ki. Gashi kuwa har na kwaɗaita da namanki saboda ina hango komai na kayan cikinki da ƙasusuwanki, kin tara mai sosai fa. Ki yi haƙuri, ko nawa kike so zan baki, ko da zan rasa duk abin da mahaifina ya mallaka zan baki, ni dai burina da fatana kada ki kashe ni, duk abin da kike so kike buƙata zan." Inna Talatu bata bari ta isar da magana take son ta karasa ba, ta yi amfani da hannunta ta kame mata kurwa, ta sanya kurwar Lawiza cikin jakanta da sauri. Tana kama kurwar Lawiza ta sume tare da hawaye a saman fuskarta. Inna Talatu tana ganin haka, ta girgiza ta sake rikida ta koma mage. Tana komawa ta fice da sauri daga cikin gidan zuwa gidan mijinta. Washe gari da safe, ko da Lawiza ta tashi daga bacci, lafiya kalau ta tashi kamar babu abin da ya faru da ita jiya. Cikin gida kuwa har mutane sun fara taruwa, ‘'yan uwa da abokan arziki, sai ayyuka kawai ake na ‘'yar garan da za a kai gidan miji. Babu abin da ke tashi sai surutun mutanen cikin gidan, kowacce ka kalli fuskanta farin ciki ne da murna kawai zaka hango. Innar Lawiza kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha akan murnar da take, matuƙar farin ciki take ciki saboda mijin da Lawiza ya aura da farko, rasuwa ya yi barta da yaro guda mai suna Audu. Haka dai suka ci gaba da gudanar da komai cikin nishaɗi da annashuwa. A ɓangaren Malam Mamman shi ma sai shirye-shirye yake na auren shi kawai. Cike da matuƙar farin ciki da nishaɗi sosai, ya gyara ɗakin da zai saka Lawiza cikinsa har da saka sabon fenti. Ya yi mata kayan lefe kala shida, takalmi biyu, hijabi biyu, sarƙa biyu da dai sauran duk abin da kuka san ana sawa cikin kayan lefe bibbiyu. Sannan ya aje a cikin ɗakin da zai saka ta. Malam Mamman ya ɗauki turmi biyu na daban ya ba Inna Talatu. Ta ƙi amsa masa tare da wurga masa kayansa a saman fuskarsa cike da matuƙar son tashin hankali ta ce masa, "Amshi tsiyarka Mamman, saboda ni ba matsiyaciya ba ce. Ina da suturata kuma ba a gidan matsiyata ka ɗauko ni ba, da suturata ka je ka auro ni a lokacin kuma kai kana fakirinka." Malam Mamman ya ce, "Sannu mai arziki, har abada Talatu ba za ki taɓa yin hankali ba da karatun tanisu ba. Ki bi duniya a sannu domin za ta koya miki hankali wata rana, kuma na san za ki yi nadama a nan gaba lokacin da nadamar ba ta da amfani. Aure dai babu fashi sai na yi, duk abin da za ki je ki, mahaukaciya." Inna Talatu ta ce, "Kai dai ake ji Mamman, wannan maganar taka baya tayar min da hankali. Aurenka auren banza bai shafe ni ba. Ka dai bari a ɗaura auren tukunna kafin ka zo ka cika da surutun banza. Aure ne kamar an yi an ɗaura, kina ji kina gani babu abin da zaki iya yi. Na ma ji daɗi sosai da kika ki amsa. Sai na ƙara wa Lawiza amaryata, matata, farin ciki na farin cikin rayuwata," cewar Malam Mamman cike da lalama. Inna Talatu ta ja mugun tsaki sannan ta ce, "Ko dai bakin cikin rayuwarka ce, babu abin da ya dame ni. Daren mai toka da mutuwarsa duk ɗaya ne gun hankaka. Saboda haka kaga tafiyata, ina da aikin yi." Inna Talatu ta shige wata cikin ɗaki ba tare da ta tsaya jin abin da zai sake fita daga bakinsa ba. "Gwara da kika yi wucewanki cikin ɗakin naki, jahila wanda bata san muhimmancin miji da darajarsa ba," in ji Malam Mamman. Allah Ubangiji ya ba mata maza nagari, su ma mazan ya ba su mata nagari, kuma ya ba su mataye nagari masu tsoron Allah da iya ɗaukar dukkanin larurorinmu. Ana sauran kwana 2 a ɗaura auren Lawiza da Malam Mamman, sai Lawiza ta tashi da wani mugun ciwon ciki sosai. Kuka take kawai tana murje-murjen ciwo. Babu abin da take yi sai danna cikinta, Tana kukan ciwo da nadamar rayuwa. Lawiza ta kama shiru-shiru da kafanta, sai birgima take yi. Idanunta har wani kakkafewa da juyawa suke yi akan raɗaɗi da zafin ciwo. Can naga ta fasa ihu da wani kikitaccen kuwa. Ta fasa kuwa da iya ƙarfinta, wani irin jini ne yake fita daga cikin bakinta da hancinta gunduwa gunduwa. Innar Lawiza ce ta sheko da gudu da saurinta, tana shigowa cikin ɗakin gabanta ya faɗi ras da ta ga abin da ɗiyarta ke fitarwa. Ta ce, "Lawiza, me ya same ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To dai masu sauraro, wannan dai iya Talatin dai babu digon imani a zuciyanta. Gaba ɗaya sai na ji tausayin Lawiza ya kama ni sosai, shi ma malamin ɗin ya zama abin tausayi, ya auro alaƙaƙai. To, mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Ina mai matuƙar godiya na ƙwarin gwiwa da kuke bani kullum na wajen liking, commenting da kuma sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Sannan kuma na fara tunanin in samo wani sabon labari in fara karantawa a gefe wanda ba wannan labarin ba, ya zamto ina ɗaura labari guda biyu a lokaci ɗaya, saboda wa'inda wannan bai wannan ɗinsu ba, ma'ana suke tsoro da sauransu, za su fara sauraron shi wancan ɗin, ko kuma wa'inda suke son su haɗa biyu ma duk za su samu wannan damar, duk da abu ne da yake buƙatar lokaci, amma insha Allah ina ƙoƙarin in sama wa kaina lokaci sosai da zan samu ina karanta muku guda biyun a lokaci ɗaya. So insha Allah kafin dai labarin ya ƙare za ku iya jin sanarwar zuwan sabon labari insha Allah. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.